Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yadda Ce Sila. Wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan wancan ɓoyayyen sirrin da yake ƙoƙarin ɓoyewa, ga wata matsalar kuma da take son zame masa guba. Sai dai lokaci ɗaya wani tunani ya ɗarsu a ransa, yake kuma hangen hakan matsayin mafita. Kwana yana nafila tare da miƙa wa Ubangiji buƙatunsa, musamman kan jiddansa da yake tunanin za ta fi kowa ba shi matsala. Najeriya. Haka suka tattara suka dawo gida Najeriya cike da tarukan tunane-tunane. Ko da wasa Kanal bai sanar da ita yadda ya samu Saif ba. Amma ya sauya taku ƙwarai, tamkar ba shi ne mai nan nan da Saif ba. Babu sakin fuska tsakaninsu da shi, wanda hakan ya ƙara fusata Saif. A sace yake fita kulob ɗin cikin bariki yana rage zafi. Tun batun baya zuwa kunnuwan Kanal har ya zamo ire-iren su Mejo Tanimu da ke ikirarin Kanal da sawa rayuwarsu idanu wurin leƙawarsu kulob sun fara yadda masa habaici da ƙananun maganganu. Bai kawo komai cikin ransa ba, sai dai ya tsara hakan ya sa ya soma binciken rayuwar yaron nasa tare da ɗora masa idanu. Ba ƙaramar kaɗuwa ya yi ba ranar da ya gama fuskantar lamarin, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Ƙarshe yanke jiki ya faɗi. Iyalansa sun shiga tashin hankali matuƙa, nan da nan likitoci suka tabbatar musu da akwai abin da yake damunsa, kuma damuwar na gab da kama masa zuciya. Uwa uba kuma ga kuma migraine, ciwon kan ɓari ɗayansa da yake neman yin ƙarfi. Ita kanta iyalinsa hankalinta ya tashi matuƙa, haka suka yi ta zaryar asibiti ita da yara. Ranar da ya kwana 4 a kwance, da yammaci da Maman Safiya ta shigo ta samu Shukuriya da Falmata da Mima na hada-hadar haɗa kaya za su tafi wurin Kanal. Ta dinga satar kallon su, sun yi kyau shar da su cikin dogayen riguna 'yan Maroko iri ɗaya, komai nasu hatta da takalmi iri ɗaya ne. Haka Kanal yake musu har Mimi baya bambantawa. Cikin gwasalewa ta dinga bin su da idanu, bayan fitarsu ne ta dinga yi wa Momin huɗuba iri-iri kan cewar damuwar Kanal na da nasaba da Shukuriya. Ai kuwa Mimi ta ara ta yafa, suka hau kai suka zige ta tas. Tun daga ranar ta hana Shukuriya da Falmata zuwa duba shi. Da ya tambaya sai ta ce suna gida. A sace Mima ta bayyana masa komai game da hana su zuwa da aka yi. Hakan ya sa ya share kwata-kwata bai sake magana ba. Bayan wata 2, su Shukuriya har sun zana exam duk da kwakwar da suka ci kafin zanawar. Ƙiri-ƙiri Momi za ta hana Shukuriya zuwa lesson, sai dai idan Falmata da Mima sun dawo su koya mata. A haka suka zana exam ɗinsu har JAMB sun yi, su uku abinsu. Mima da Mima ne ke matakin makarantar da ke gaba da secondary. Ba kasafai suke zaman gida ba saboda karatu da ya sako su gaba. Sai ya zamana gidan da zarar safiya ce Kanal ya fita, Saif ya fita, haka ma Mimu da Mamma, sai su uku kaɗai. Ita Momi ta tafi wurin aikinta. Zaman su shiru ba sa zuwa ko'ina ya sa Kanal ya sama musu gurbi. Suka soma zuwa training a fannin kwamfuta. Masha Allah, sun mai da hankali sosai, kansu a haɗe yake tamkar wasu 'yan uku, dukkansu ɗaya. Hakan ba ƙaramin ɓata wa Momi rai ya ba, musamman ganin yadda ya saki kuɗi ₦500,000 ya kwasar musu kwamfuta mai kyau 'yar ƙarama guda uku. Mima ƙirar LG, Falmata Samsung, Shukuriya kuma HTC, duk tata ta fi tasu ɗaukar hankali da kyau. Da ke kowa shi ya ce ga wadda yake so. Training na wata 3 za su yi, har sun ci wata ɗaya cike da nasara. Nan fa Momi ta dage ta dinga sababi, inda take shiga ba nan take fita ba, babu wanda ya tanka ta. Sai dare Kanal ya sa ta a gaba ya dinga nasiha, shi kam har gobe yana mamakin sauyawar Dr. Hauwansa. Akwai zarge-zarge da dama cikin ransa amma ya kasa furtawa. Da lallashi da komai ta sauko. Wani abin mamaki, sati 2 da siyan kwamfuta, sama da ƙasa Shukuriya ta nemi tata ta rasa. An ɗauke ta. Ta shiga tashin hankali sosai saboda ta ji kuɗin da aka kashe wurin siyan ta, har kuka ta yi saboda fargaba. Ita kanta Shukuriya ta kasa tantance ina ta baro tata, cikin gida ko a gun training. Mamaki take, tabbas ta san ta dawo da ita gida. Kwana 2 tsakani suna ƙumbiya-ƙumbiyar sanarwa Kanal. Sai a ranar ƙarshen mako da ya ware yake duba kwamfuta ɗin kowa.
Da ke ya fi duba tata don ya fahimci ta fi shi tsaurara bincike kan matsalolin da suka addabi ƙasa. Sosai hakan ya sa ya fara tuntuɓar ta kama-kama ta soma yi. Momi ta karab ta ce ai ta bar ta a makaranta an sace. Mamaki ya kama shi sosai kan hakan ya tsare gida yana sake maimaitawa Shukuriya tambayar. Ta tsorata kawai sai ta fashe da kuka. Wallahi Daddy ban san ya aka yi ba amma na dawo da ita gida. Jikinsa ya yi sanyi ya tambayi Falmata tunawa da gargaɗin Momi ya sa ta ce ƙarya ne Daddy, sai kuma ta rawar baki a makaranta ta bar ta. Wai haka Mima? Daddy ta zo da ita gida. Sak ta furta maganar babu ko jin kunya ko tsoro bare shakka. Ai kuwa Mima ta tunzura ta haure ta da ƙafa. To uban waye ɓarawon? Kawu Kanal ya ɗauke ta da mari. Ba Momi ba ta Mima ta yi mamaki, Kanal bai taɓa dukan Mima ba saboda sunan mahaifiyarsa ne, amma yau shi ya ɗauki hannu ya mare ta. Tabbas mamaki ya ci gaba da zagaye kwanyarta, tabbas biri ya yi kama da mutum. Maganar Maman Safiya ta tabbata da ta kira Shukuriya da kwarkwasa fidda mai giji. Yana huci ya sauke jajayen idanunsa kanta ya furta, Mimi, na fahimci kina koyi da wasu ɗabi'u a ɗan tsakanin nan, to ki sani ni ba dattijon banza ba ne, ba zan ɗauki aikin banza ba. Bai jira tankawar kowa ba ya kaɗa kai ya wuce abin shi, gaba ɗaya suka raka shi da idanuwa. Mima da Falmata da Shukuriya suka miƙe jiki a sanyaye suka bar wurin. Mamma ce ta raka su da harara tare da jan tsaki. Mima kwana tai tana kuka duk idanunta suka kumbura. Saif kuwa sai huci yake ga bikin zuwa babu zanin ɗaurawa. Kwanaki 3 tsakani suna zaune a falo, Shukuriya ta duƙufa karatu, Mima ta ɗaka mata duka. Ke na togel. Me ake karantawa? Ke fa kin cika mugunta Mima. Wallahi ina duba aikin Malam Kamis ne. Saboda ya ce akwai kyauta mai tsoka. Mu da wallahi ba za mu yi ba, sau uku kenan yana faɗar haka, malamin nan ɗan ƙaryar masifa ne. Shi ba kowa ba, babansa ba kaftin ba. Falmata da Mima suka faɗa suna ƙunshe dariyarsu. Ni ina ruwana ko ban ci kyautarsa ba, ai dai na ƙaru da shi tunda ya sa ni bincike kuma na binciko abin da zai yi mana amfani. Ko da nan gaba ba dole sai ya ban wani abu ba, ta yaya ma za mu bige sai ya ba mu wani abu bayan shi ya cancanci a bawa kasantuwarsa malami kuma ya sadaukar mana da lokacinsa. Shukuriya ke fa ko? Ni mai Falmata da Mima kun fiye jan magana wallahi, kun san Daddy ya ji sai ya tsawatar muku ko? Sai dai idan ke ce munafukar da za ki faɗa masa. Maganar Mima ta katse hirar tasu, nan ta shiga surfawa Shukuriya zagi ta uwa ta uba. Ƙarshe ta dire da kalmar da ta fahimci ta fi tsana. Banza karuwa 'yar gudun hijira. Gaba ɗaya idanunta suka sauya suka yi jajir da su kamar garwashi. Ga wani maƙaƙi da maƙoshinta ke yi kamar ana tsaga shi da reza. Mimi, zamowa ta 'yar gudun hijira bai baki lasisin cin mutunci na ba. Kada ki duba ina zaune a gidanku, ke ma baki wuce Ubangiji ya jarabce ki ba. Da haka nake cikin ahalina rayuwar farin ciki, ke wallahi na fi ki gata da walwala. Ni kaɗai ce sai ɗan uwana wurin mahaifana, amma yanzu ina suke? Sun tafi sun bar ni ba tare da yarda ko amincewata ba. Ki sani haka Ubangiji ya ƙaddaro mini rayuwata kuma haka yake son ganina. Mahaifinki ya shigo cikin rayuwarmu da kyakkyawar niyya. Kada ki zamo silar gurɓata zamantakewarmu. Kafin ta dire ta tankaɗa ta, goshinta ya bugu da bango take ta buge baki. Haƙorinta ɗaya ya fitar burgu fit ya fice take jini ya wanke mata gaban riga. Ta dafe kai. Mima ta ƙyalƙyale da dariya. Dama haƙorin ƙarashe ne ba a brush. Su Falmata ne suka yi kanta da hanzari amma ina ta sume. Da gudu suka yi waje suka kira direba aka ɗauke ta sai asibiti. Suna zuwa aka yi mata duk wani abu da ya dace, bayan ta farfaɗo kuka ta dinga yi tana roƙon su kada su faɗa wa Kanal abin da ya faru. Sun yi na'am da batunta, ai kuwa da ya zo ya dinga tambayar su ɗaya bayan ɗaya kan dalilin faɗuwarta. Amsa ɗaya ce zamewa ta yi, da haka suka samu suka yi jinya. Kwananta 3 aka sallame ta bayan an tabbatar da lafiyarta. Bayan wata 2 za a sa mata na roba. Ba ƙaramin mamaki suka yi ba rashin zuwan Momi da Mimi har ma da Saif. Aliyu da Abubakar kuwa kullum sai sun zo tare da Kanal da Nawaf. Sati 2 da faɗuwarta suka yi jarrabawar Malam Kamis, result ya fito. Shukuriya ta fi kowa ci duk da system ɗin aro ta har zuwa lokacin Kanal bai sauya mata wata ba.
Duk da cewar shi ma ya yi missing muhimman abubuwan da yake samu daga gare ta idan ya binciki system ɗinta. A washegari Momi ta yi wa ofis ɗin Maman Safiya tsinke. Sun tattauna batutuwa masu dama, daga bisani suka ƙulla mai ɓullewa gare su. Momi bata san da batun ba da system ba, haka ma Mimi, Mamma ce kawai ta sani. Ita kuma gulmace-gulmacen bai cika damunta ba. A ranar da aka bata, Kanal ya karɓi system ya tafi da ita ya ciko. Ya karɓo mata babba mai kyau ƙirar HTP irin tata ta da. Momi ta dawo da yammaci tana murnar shawarar da Maman Safiya ta bata, amma kuma kash, sai dai me? Tana zuwa gida ta samu Kanal da su Mima a falo suna ta dariya, ga system gaban Shukuriya. Sai murmushi take tana wasa da gashin Nawab da ya kwanta luf-luf. Cikin zumuɗi Mima ta tunkare ta tana ba ta labari. Gaba ɗaya gwiwoyinsu suka yi sanyi don haushi kasa magana ta yi. Gudun ya ramfo ta ta kama yaƙe tana washe haƙora. Mima ɓoye dariyarta take, gaba ɗaya ta gama ramfo momin tasu. Jiki a saɓale ta wuce ɗakinta. Zuciya ba ta da ƙashi, juyi kawai take kan faffaɗan gadonta, mamaki take kan wannan soyayya da Kanal yake mata. Ita dai bata ga alamun so tare da shi ba, amma soyayyar da kulawar da take samu ta ninka tata. Ko Mima ta fi ji da ita a kanta. Juyi ta dinga yi ita kaɗai. Da safe ta faki ido ta faɗa gidan Maman Safiya. Bata ɓoye mata komai ba, ta jinjina kai kawai tare da ƙarfafa mata gwiwa. Tun daga ranar ta ci gaba da ɗora ta kan hanyar da take ganin ta dace. Kwana Momi ta tana jinjina lamarin Kanal. A baya tana hango Falmata a matsayin tarnaƙi ga rayuwarsu. Ashe ga asalin yaƙin nan yana jiran su. Ji ta gaba ɗaya ta tsane su baki ɗaya, haka ta kwana tana juyi. Ɓangaren Kanal kuwa mamakin matar tasa yake yadda ta gaza fahimtarsa. Murmushi kawai yake in ya tuna yadda ya cika kuɗin system ɗin da haƙƙinta. Kwanci tashi asarar mai rai, kwanaki 5 da siyan system, Momi ta gyagije kamar ba ita ba, takan shiga cikin yaran a yi wasa a yi dariya. Duk walwalarsu ta dawo, har karɓar system ɗin Mima da Falmata take tana dubawa. Ba laifi suna karatu, amma Shukuriya ta fi su dagewa. Ko abinci bai cika damunta ba, ta fi ga shayi da snacks, shi yasa kullum cikinta a shafe shafal da shi. Ranar Asabar suna zaune suna hira, kowa na falo banda Shukuriya da ta ƙure a ɗakin karatu. Tana bitar karatun Islamiyya kasancewar sun yi nisa. Momi ta shigo riƙe da kwano mai ƙaramin girma, ta zauna tana murmushi. Ta saci kallon yaran. Ya jefa mata kallo mai cike da ma'anoni. Ta sunne kai ƙasa tana rusunar da idanunta alamun sassauci. Idanun Mima na kansu, lura da hakan ya sa Kanal wurga mata harara. Ta yi saurin ɗauke kai. Kwanon ya janyo ya buɗe, ƙamshi ya doki hancinsa, ya ci gaba da kallon haɗin basisin da ta yi masa. A gefe kuma kofi ne cike da haɗin lemon cucumber mai kanumfari da ɗan gishiri da shuga don ƙarin kuzari. Ya kai hannu ya ɗauka har zai sha ya sauke. Ina Shukuriya ne? Nawab cikin dariya-dariya ya taho, "Daddy, na cinye." Ya Jangwarzo game. Shafa kansa ya yi, ina antin Nawab ɗin take? Sunan da yake kiranta kenan in ya so barkwanci. Ya yi dariya, "Daddy, tana ɗaki karatu take yi." Sarkin karatu, Alhuda-huda. Cewar Mima kenan tare da Falmata. Mima ta yi carab. Karatu ko neman suna? Hmm. Ina sane ai ina ganin posting ɗinta a Facebook, aikin banza, da ba a san asalin balbela ba. Babu wani da ya tanka mata, Momi ta yi ta maza. Ke Mimi, ki kiyaye ni wallahi ai ta fi ku. Mamma ta ɗan yi yaƙe kafin ta tanka Safiyar gata. Momi, ‘yar gudun hijira ce fa. Ita ce ta fi su Mimi? Ai faɗa ma ɓata baki. Wai uwar kishiya ta saki amarya. A wane dangin? Gaba ɗaya yanayin Kanal ya sauya, ya ɗauke kai kamar ba zai tanka ba. Ya nisa tare da fesarwa. Saif, na sha gargaɗinka, idan ba za ka faɗi alkhairi ba zai fi kyau ka kulle bakinka. A ransa ya furta, an taɓa ɗiyar gwal. A fili kuma sai ya furta, "Daddy, da dama fa ba karatun suke yi ba. Abin da mun san irinsu masu ƙumewa cikin ɗaki idan ranar fitowar ta kama ta fito. Kallon da ya wurga masa ne ya sa ya yi gum da bakin shi ya kalli Mima. Kira mini Shukuriya ki ce ta zo da system ɗinta, kwana 2 ban duba ba.
Cikin natsuwa ta miƙe ta nufi ɗakin, idanunta ya sauka kan Shukuriya da ta hasko wasu ƙananun yara cikin datti da annakiya, da alama bincikenta kan rayuwarsu ne yau. Cikin murmushi ta ƙarasa tare da dafa ta, ta juyo a ɗan tsorace. Riya, ki zo in ji Daddy. Kin ga, ba na son wannan sunan kamar wata ƙatuwar arniya. Dariya ta yi tare da buga ƙafa. Ki zo dalla, ya ce har da system ɗinki zai duba. Na ƙi. Ta tsare ta da idanu, ko me ta tuna sai ta yi murmushi. Dimple ɗinta ya bayyana. Sai ta haɗe kanta da babban mayafin lafaya ta sungumi system ɗinta ta fito cike da nutsuwa. Suka ratso falon. Idanu ya dawo kansu yu Saif ya dinga kallon ta ƙasa-ƙasa. Yana jin wani abu mai zafi a ƙirjinsa. Ya kasa tantance tsana ce ko kishi. Gaba ɗaya Shukuriya ƙafar ta harɗewa ta kamar za ta kifa, Kanal ya dinga satar kallonta. Ta fito a cikakkiyar kanurinta, ta yi kyau ainun, ta rusuna. Abu, barka da ƙarshen mako. Murmushi ɗauke a fuskarta, ya ɗauke kai yana mai da martanin murmushin saboda jin daɗin yadda take girmama shi. Abba sunan da take kiransa kenan ita da Nawaf, sosai yake jin daɗin hakan a cikin ransa. Ya yi murmushi, barka ɗiyar kirki. Hannu ya miƙa ta ajiye masa system ɗin, ya buɗe yana dubawa cike da gamsuwa, bai taɓa buɗe system ɗin ta yi karo da rubbish ba. Shi yasa yake alfahari da ita, ko result ɗinsu da ya fito yanzu nata ya fi na kowa kyau, shi yasa yake tunani kawo shi gida saboda fitinar jiddarsa. Cak ya tsaya da abin da ya gani, take ƙirjinsa yana bugawa da sauri da sauri. Shuɗewar mintuna 10 mutanen falon suka fahimci sauyawar Kanal, duk da AC'n da ke ɗakin bai hana shi gumi ba, idanunsa jajir da su ya ɗago yana duban Shukuriya. Ta tsorata matuƙa, ya buɗe murya ya fito a cikakken ma'aikacinsa tamkar a filin daga. Shukuriya, menene wannan? Karab Saif ya kai idonsa. Ya gwale baki, duk iskancinsa ba zai iya ajiye wannan ba bare har Kanal ya gani. Baki buɗe yake dubanta. Zai magana, Kanal ya watsa masa kallon gargaɗi. Lokacin da idonta ya sauka kan abin da ya nuna mata, ta tsorata matuƙa, ya sake ware murya. Da ke nake? Abu, Abu, wallahi ba ni na sa ba. Ɗaga system ɗin ya yi doka ta da ƙasa ya miƙe a zafafe. Shukuriya, yaushe kika koma haka? Me yasa kika sauya daga yadda na san ki? Momi da ke gefe duk ta ruɗe. Ta miƙe tana riƙe da Nawaf wanda ya tsorata ya soma kuka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.